Bar min masoyina, ku bar min shi. Ku bar min shi, ku yi nesa da shi. Ka tsaya ɗana, ka tsaya ɗana. Ku bar min masoyina, ku bar min shi, ku yi nesa da shi. Ka tsaya ɗana, ka tsaya ɗana. Ku bar min masoyina, ku bar min shi, ku yi nesa da shi. Ka tsaya ɗana, ka tsaya ɗana. Ka tsaya ɗana, ka tsaya ɗana. Kada ku cutar da ni. Kada ku cutar da ni. Kada ku cutar da ni.
Tashi tashi ka farka ya mai gidana. Tashi tashi ka farka ya mai gidana. Me ya same ka ne ya annabin Allah? Ina jin muryarka tun daga waje.
Na ga kuraye sun biyo ɗana a guje, sai yaron ya faɗa cikin rami.
Waye wannan yaron? Shin ka gane shi?
Amma ina ganin kamar Yusuf ne. Ya yi kama da Yusuf.
Ai kai annabin Allah ne, ka san ma'anar wannan mafarkin.
Da bala'i za su sami Yakuba. Ina mai kwaɗayin Allah ya karɓi addu'ata, amma shaiɗani yakan shiga tsakanin ‘yan uwa don ya cutar da su.
Da ka koma ka sake yin barcin don ka samu kwanciyar hankali.
Ya Ubangijina Allah, kai ka san abin da nake ciki.
Abin mamaki,
جاد، عشير.
jiya ba ku ji ƙara da daddare ba?
Ba mu ji komai ba. Mu muna barci ba mu san abin da yake faruwa ba.
Lokacin da babanku ya tashi daga barci, sai na tambaye shi menene ya faru, sai ya ce ya yi mafarki kuraye guda 11 sun biyo wani yaro a guje, sai suka jefa shi cikin rami. Sai na ga babanku ya tashi cikin dare ya kama Yusuf yana sumbatarsa.
Shin kun san wannan yaron?
Ni ya ce min bai ga fuskarsa ba, amma ba shakka wannan yaron Yusuf ne, saboda ya je ya kama goshinsa yana shashafa shi.
Ba shakka, wannan yaron Yusuf ne, waɗannan kuraye 11 mu ne.
Shin ba kwa son ku ga babanku cikin ƙoshin lafiya?
Yaƙub ya bani labari cewa ya mafarki kuraye suna biye da wani yaro har suka jefa yaron cikin rami. Jin wannan ba zai cutar da ni ba. Balha Yaƙub ya ga yaranmu su ne a zaman kuraye, sai ki ce wannan abun ba zai cutar da ke ba? Me ƙawata, abin da zai kama Yusuf ya kamata yaranmu su yi gaggawa su tafi da wuri. Wai shin me yake faruwa ne?
Ni na san abin da yake faruwa.
Babanmu kullum safe da yamma sai ambatan Yusuf yake, sai ya ɗauke shi ya ringa yawo da shi ko ina. Ba ka ganin Yusuf ba kamar mu yake ba? Don ba shi da mahaifiya shi yasa yake yawo da shi.
Ce
Aminci ya tabbata a gare ka ya babanmu.
Ya wajabta a gare ku, ku rabu da irin waɗannan zantukan.
Babarmu ta ce, ka gan mu a mafarki, in zama kuraye muna bin Yusuf.
Ba wai haka yake ba, na ga a cikin mafarki na kuraye suna bin wani yaro. Ni ban ce kurayen ku ba ne, kuma ban ce yaron Yusuf ba ne.
Ai mu 10 ne, kuma Yusuf shi kaɗai.
Ya za a yi ku ce kurayen 10 ne? Ni ina son ku gaba ɗayanku. Ni ina son ku gaba ɗayanku, ɗaya bayan ɗayanku. Ko Yahuza zai iya zama ɗan yaron nan. Kuma Yahuzan ai ɗan yaro ne a gona. Ko Yahuza ba zai zama ɗan yaro a gona ba? Tun kuna yara ina kyautata muku, sai in ɗauke ku a cinyata ko kuma in ajiye ku a kusa da ni don in kyautata muku. Ina son ku zamo min kamar ku ne uwata da ubana. Ba na son in ga yarana suna ɗaukar kansu kamar yara ƙanana. Ni ina son ku gaba ɗayanku. Tun kuna yara ina kyautata muku. Jaddu, Ashir, babar ku jiya bata ba ku labarin na sumbace ku ba.
Na ji ka jiya, ka sumbace mu, kuma ka shafa kawunanmu.
Tun ba yau ba na taɓa gaya muku cewa hasada ba ta da kyau. Yana daga cikin ayyukan shaiɗan. Kuna son hasada da annamimanci ya zauna a zukatanku yarana?
Muna son Yusuf ya dinga wasa da mu, amma me yasa ba a barinsa ya shigo cikin mu?
A'a, ai ba wani abu bane. Ai Yusuf ɗan uwanku ne. Me yasa ba za ku yi wasa tare da shi ba? Ba komi, da yardar Allah zai yi farin ciki tare da ku.
Yanzu za ka yi mana izini mu yi wasa tare da shi?
Me zai hana? Ku je ku yi wasa tare da shi. Shin kuna so ku fita kiwo ne yau?
Baba, ka yafe mana.
Yara kyawawa masu hankali, me kuke yi?
Mu muna karyawa ne.
Shin ba kwa son baƙo ne?
Waye ne kai? Me kake so ka yi?
Ni mutumin kusa da wancan ƙauyen ne. Na sauka a wannan saharar ne. Ah, me ya same ku ne na gaba ku yi farin cikin zuwa na ba?
Ah, saboda me za mu yi murna?
Kuna kan gaskiya. Gaskiyar ku ne, ba waɗanda za su ji daɗi ba ko ya shiga cikinsu kai tsaye. Na zo wajen nan ne saboda ku, kuma na yi matuƙar jin daɗin haɗuwa da ku.
Shin tun farko ka san mu ne?
Ai duk mutumin da yake garin nan ya san yaran Yakubu.
Me yasa tun da fara da ka gan mu ka jahilce mu?
Ni na gan ku a cikin mafarki na. Shin kun yarda da haka? Kuma sai na gan ku a gabana, amma yanzu za ku yi mamakin wannan abu.
Ka ba mu labarin abin da ka gani.
Wannan mafarkin abin ban al'ajabi ne. Na gan ku ‘yan uwa 10, amma akwai yaro ƙarami daga cikinku, shi ne shugabanku, ko kuma duk fadawansa ne. Sannan na gan shi a sama, ko kuma kuna bibiye da shi a ƙasa. Kuma na sake ganinsa a babbar kujera mai alfarma, ko kuma kuna zaune a gefensa. An ɗaɗɗaure ku da sarƙa. Amma yadda na ga kun yi tsuru-tsuru, wannan labarin mafarkin nawa ya dame ku.
Ku dube shi mummuna da wani wari a jikinsa. A ina ya ɓuya ne? Ai bai isa ya yi nisa a wannan tafiyar tasa ba. A ina ya ɓuya? A ina ya ɓuya? Ko ya nutse a cikin ƙasa ne? Wallahi ban sani ba. Ka duba zancen mafarkinsa. Ya kusa kama fa da mafarkin Yusuf. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah.
Sannunku ya masoyana.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah. Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah.
Sannunku ya masoyana.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah.
Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. Me yake tare da kai?
Batun yaranka ne suka shiga gonarmu da dabbobi. Suka yi mana barna, da na tsawatar musu sai suka doke ni.
Zo.
Mai yasa kuka shiga gonansa da dabbobi kuka ɓata masa gona?
Wallahi baba, dabbobi ne suka fi ƙarfinmu, suka ƙwace suka shiga ba da saninmu ba.
To mai yasa kuka doke shi? Ya kamata ka rama dukanka.
Ya annabin Allah, na yafe musu, amma kai musu kashedi kada su sake shiga gonarmu da dabbobi daga yau. Amma sun ce su mutanen Kan'an ne, za su iya shiga da dabbobinsu inda suka ga dama.
Wane ne ya halatta muku ku dinga shiga da dabbobinku gonakin wasu? Wa ya gaya muku mu sarakunan garin Kan'an ne? Ya ɗana, in ka amince, ni zan maka alkawarin cewar dabbobinmu ba za su sake shiga gonanku ba daga yau. Babu komai, asarar da kai a cikin gonarka, Allah zai agaza maka.
Baba, mun yi kuskure, kai yaro, ka yafe mana.
Yusuf, Yusuf, ka farka. Yusuf ɗana, ka farka.
Aminci ya tabbata a gare ka ya babana.
Ko ka yi mafarki ne? Ko ka yi mafarki ne?
Na yi mafarki da ban taɓa irinsa ba, ya fi wanda ka hana ni kada in gaya wa kowa.
Har da ni ɗana ba za ka gaya mun ba?
Mun kasance muna zaune a cikin dabbobi.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Yayin da Yusufa yake gaya wa mahaifinsa Yakuba, ya babana, ni na kalli taurari guda 11 da rana da wata suna yi min sujada.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Yayin da Yusufa yake gaya wa mahaifinsa Yakuba, "Ya babana, ni na kalli taurari guda 11 da rana da wata suna yi min sujada."
Na kasance ina kallon taurari da rana da wata yayin da ka tashe ni.
Balha. Mafarkinka zai gaskata ya ɗana. Abin da kai mafarkinsa kada ka gaya wa kowa, ko ‘yan uwanka kada ka gaya wa. Hasada tana kai kawo a zukatan samari. Kada ka gaya wa ‘yan uwanka da matayen babanka. In ka gaya musu za su kai mutanen gari labari. Ranar da ka gani a gabanka, ni ne nan a gabanka, akwai ranar za ta zo ma. Za ka ga ranar da taurari 11 za su zo maka. A lokacin kai ne shugaban mutane, za ka zama jagoran mutane, waliyin Allah. Akwai wata rana da za ta zo ma, babanka da dukkan mutanen gidanku za su zo gunka. Kar ka gaya kowa wannan mafarki naka, musamman ma ‘yan uwanka. Za su yi ma kauɗi da hasada.
Makirci a wajen 'yan uwana 'ya'yan annabin Allah Yaƙub.
Kar ka yi mamaki akan makircin Shaiɗan. Ka sani cewar shi Shaiɗan maƙiyi ne ga mutane. Zai sa su su aikata ɓarna ko da ‘ya'yan annabawa ne. Allah ne ya zaɓe ka da kansa, kuma ya sanar da kai sanin mafarki da fassaransa, don ya cika ni'imarsa gare ka da iyalan gidan Yakuba, kamar yadda ya cika iyayenka tun gabaninka, Ishaq da Ibrahim. Allah ya cika ni'ima a gare su, ya sa musu yin shugabanci da annabci a cikin zuri'arsu.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah.
Ya ɗana.
Ina ne babanku ya raka ku? Ya raka mu ne don mu ziyarci kabarin babarmu Rahil. Me kuke so ne? Yau da sassafen nan ya zama mai rakiya. Ko kina son ki ji labarin dalilin wannan abu? I mana. Wannan abu baya daga cikin 'ya'yanki ko 'ya'yana. Yana daga wajen Yusuf ɗan Rahil. Ki bani labarin duk abin da ya faru. Me yake gudana? Na ji Yaƙub yana cewa, Yusuf, kar ka ba da labarin mafarkin da ka ga 'yan uwanka. Kai manzo ne daga Allah. Za ka gaji iyayenka Ishaq da Ibrahim. Maganar da ya ce masa, za ka zama shugaba a cikin 'yan uwanka, dukkansu za su yi maka sujjada, kuma ya sumbace shi ya shashafa shi. Tun ba yau ba ina da burin ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya zama magajinsa. Na yarda da hukuncin da Allah da manzansa suka yanke. Ke a cikin tunaninki kina son Yusuf ya zama shugaban 'ya'yanki? Ban da zaɓi, duk abin da Yaƙub ya nufa. Ba zan iya haƙuri da wannan lamari a gaskiya ba. Ya kamata mu bi maganarta akan cewa za ta tafi akan manufar Yaƙub. Ina fatan Yahuza ya yarda da abin da ubansu ya gaya musu. Mai ƙarancin hankali. Ba na son in bayyana komai a gaban Laila, amma yanzu.
Duk inda ya tashi tafiya, da shi yake zuwa, idan kuma suka yi barci da daddare sai ya ringa fasara wa Yusuf mafarkansa. To Yahuza, ta yaya za a yi mu sami yardar ubanmu har ya bar mana fuska?
Fassarar mafarkin da Yusuf ya yi zai zama shugabanku gaba ɗaya.
Wannan ba abu mai wahala ba ne, za mu tambayi Yusuf.
Shin kuna zaton Yusuf zai gaya muku gaskiya ne?
Eh, zai gaya mana gaskiya, shi baya ƙarya kwata-kwata. Yana ba mu labarin in yi mafarkin wani abu. Mu tafi.
يهوذا.
Ka tsaya!
يوسف.
Na'am ya ɗan uwana.
Ka ba mu labari. Kai ka san cewa muna son ɗan uwanmu kuma muna tausaya masa.
Ni ma ina son ku gaba ɗayanku, ka faɗa mana Yahuza, me yake faruwa?
Kai mutumin kirki ne, kuma ka san matsayinka a gun Allah Ubangijin talikai.
Wane matsayi ne kuke magana a kai?
Matsayin da Allah ya nuna maka shi a cikin mafarkinka. Ka faɗa mana wanda jiya ka gani.
Ya kasa siffanta mana abin da ya gani na matsayi da ɗaukaka.
Shin babanmu ne ya ba ku labari na mafarki a jiya? Ni ban gaya wa kowa ba in ban da shi.
Ni ina ji a lokacin da babanmu yake cewa kada ka gaya wa kowa, za ka zama mai matsayi da ɗaukaka nan gaba a cikin rayuwarka. Za ka ba mu labarin fasarar mafarkinka yanzu.
Ba kai ka ce ka ji babanmu yana cewa kada in gaya wa kowa mafarkin ba?
Saboda haka Yusuf, kai nan uwanmu ne, muna so mu taya ka murna a cikin wannan abu.
Na san kuna so na kuma kun cancanta in ba ku labarin mafarkin nan, amma ni ba na son in saɓa wa babana. Yahuza, zan gaya wa babana kana son ka bugi Yusuf.
Dina, kada ki gaya wa babanmu wannan abun. Ai Yahuza wasa yake wa ƙaninsa.
Me isa kake jin kunya? Shin ka gaya musu abin da suka yi fushi ne? Kawai suna son su ji labarin mafarkin da na yi ne. Kuma ni mafarkin da na yi jiya in ban da babana ba wanda ya sani. Zan ba wa baba labari Yahuza yana son ya dake ka. A'a, kada ki faɗa, ni ina son su, kar babana ya yi fushi da su. Dina, ki gaya min me isa Yahuza yake ƙina? Ba babanmu yana cewa ba kowaɗanne 'yan uwa su so 'yan uwansu kuma su girmama sashinsu?
بلها، زلفة، ليا.
Ya kuka yi shiru ne?
Aminci ya tabbata a gare ka ya babanmu.
Allah ya yi muku afuwa.
Sannu da zuwa. Zalha, ki gaya wa Balha ba mu da faro-faro.
Wannan abu ne na buƙata ga wanda ya gaji.
Babana, duk 'yan uwana sun san da labarin mafarkin nan.
Wa ya ba su labari?
Ni ma ban sani ba, saboda ban gaya musu ba, sai suka gaya mini magana mai tsauri.
بلها.
Balha,
Na'am ya annabin Allah.
Har yanzu baki daina sa gaba a cikin gidana ba. Ni na yi shiru ne domin ina tunanin za ki daina abin da kike yi. Ke ce jagoran son ɓata tsakanin ‘ya'yana.
Ban san wanda ya faɗi wannan zance ba. Ni ban da laifi.
Laifi yana tare da ke, sabida ni da Yusuf mu kaɗai ne a cikin ɗaki da na fassara masa wannan mafarki, kuma ba wanda ya ji in ba ke ba.
Ni da na kasance ina barci jiya da daddare kuma ban farka ba.
Ƙarya kike yi, ƙarya kike yi. Na ji murya a cikin ɗakinki, ko kina tsammanin ban sani ba ne? Yayin da na shiga ɗakinki kina bacci ke da yara, kin yi tsammanin ban san abin da kuke yi ba ne? Tun ba yau ba na san kina zuwa gurin Zalha, kina tilasta ta akan annamimanci. Tun ba yau ba kina ruruta yaranki da ƙiyayya akan Yusuf. Ke tun ba yau ba kina sa Yahuza da ‘yan uwansa su ƙi Yusuf. To zan gaya miki tun ba yau ba ina kau da kai ne, amma ke ba kya ganewa. Ina gargaɗin ki kada ki ƙara yin wannan abu, in ba haka ba zan ƙwace ‘ya'yana a gunki, kuma zan cire ki daga cikin gidana in bar ki a wajen ƙofa.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ni ina maka alƙawari ba za ka sake fushi da ni ba. Daga yau ka tausaya min, ni kuyangarka ce, ba ka da wata kuyanga da tafi ni. Ka yi haƙuri, kar ka mai da ni fandan.
Babu shakka, ranar da ya gani ubanmu ne, wata kuma babarmu ce. Taurari 11 nan mu ne. Duk babanmu ne ya sa wannan yaron ya zo ya rena mu wallahi. Har ya yi mafarki wai shi gashi nan ya zama ubangiji, mu kuma ga mu nan wai muna masa sujada, gashi nan wai mu mun zama bayansa. Har yayi mu ma wai su suna masa sujada. Ba za mu bar nan ba har sai mun yi shawarar ɗaukan mataki akan wannan abun.
Ni ina son dukkan ‘ya'yana, amma Yusuf ya fi su matsayi a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fatan ‘ya'yana za su koma akan wannan gaskiya, kar su zama maƙiyan ‘yan uwansu.
Yanzu Yusuf ya ƙudurce cewa ya fi kowa a wajen iyayenmu girma da ɗaukaka, kuma zai zama shugabanmu mu bi shi. Yanzu duk abin da Yusuf yake ganin nan, don ya ga babanmu ya wuce gona da iri ne gurin san shi. Uwarmu ita ce ta ɓata shi gun lallaminsa. Ni har yanzu ban sani ba, ban san dan me babanmu ya fi fifita Yusuf a kanmu ba, ko ya fi mu mallakar wani abu ne. Duk mu muke zuwa daji mai kiwon dabbobi, kuma mu muke noma, kuma mu muke duk wani ayyukan gida, dukkansu mu muke yi. Mu muke waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Bayan haka ya tattara sansa da ƙaunarsa da tausayinsa akan Yusuf shi kaɗai. Wannan yaron yana yi wa kansa fatan cewa duk ya fi mu girma da ɗaukaka. Tun da aka haifi Yusuf da zuwansa duniya, duk ya fi mu ɗaukaka da kuma tausaya masa. Kai muna ganin babanmu yana daga cikin damuwa. Babanmu shine sillar duk wani abu da ya faru. Amma ni ba zan yi shiru ba. Ba zan yadda in zama bawan ɗan gidan Rahil ba. Wallahi mu ma ba za mu yadda ba. Yanzu me za mu yi? Ku kuna so ku ce wai ba ku san me za a masa ba? Ai Yusuf dole ne ya mutu. Maganarka akwai hatsari. Ba za ka nemi wani abu daban ba? Ku ji ni sosai. Ku bari kawai. Ina so in yi wa ubana uquba don ya gane kuskuren fifita Yusufa a kanmu. Maganar Yahuza a kan hanya take. Ba ma son mu ga an fifita Yusuf a kanmu. Yaushe za mu iya juriyar haƙuri mu ga Yusufa ya fi mu a gun babanmu da kuma sauran iyayenmu? Yusufa tun da ya zo duniya ya fi mu sanin labari da tausaya masa. Ina muku gargaɗi ‘yan uwana, kisan kai abu ne fa mai girma. Kada babanmu ya yi fushi da mu a samu a jahannama ranar alkiyama fa. Kai ka damu da wannan abu. Ga tuba? Mu nemi gafarar Allah bayan mun kashe shi. Ai Ubangiji Allah mai gafara ne da jin kai. Wannan halayen munafukai ne, su sun san kuskure sai su aikata shi daga baya sai su nemi yin tuba. A sannu za mu tuba. Bayan mun aikata wannan abun, sai ubanmu ya so mu. To me za mu ce idan Ubangiji ya rufe mana ƙofar tuba? Idan ba mu dace da yin tuban ba, sai mu zama la'anannu har tashin kiyama. Kuma sai ya zama mana abin kunya a ga 'ya'yan annabawa da jinin ɗan uwansu a hannunsu ranar kiyama. To sai ka nemo mana wata mafita ba irin ta Yahuzar ba. Me yafi sauƙin bin hanyar masu tsoron Allah? To ba sai ka kawo mana wata dabara daban ba irin ta Yahuzar ba? Ba muna son mu ji gargaɗin babanmu ba ne? Son ubanmu muke so, ba wani abu ba. Mafi sauƙi mu cire shi a garin ya yi nisa da babanmu, sai babanmu ya manta da shi sai ya so mu. Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Muddin in Yusuf yana da rai, babanmu ba zai daina ganinsa ba. Ku zo mu tare mu sake shawara. Na ɗaya, mu ya taɓa za mu kashe Yusuf ba.
Na biyu kuma sai mun nisantar da shi daga babanmu.